TV.
Dodon
Ulsa.
Wanda ulsa ya uzura rayuwarsa ya nemi wannan magana. Adi Malam Dodon Ulsa. Ni Sanata Tawa na sha na warke.
Mata, muna muku tallan maganin ulsa, maganin asma. Ji Malam Abbas TV Dodon Ulsa, sannan har da maganin shikila da S da menene da Eh?
Kware kuwa. Na sanyi.
Da na sanyi da na gyaran gida akwai na ina maza irin mu matasa masu fama da istimna'i da sabulu. To saboda haka ga magani mai kyau giredi na istimna'i, in kana buƙata ka tuntuɓi Malam D Malam Abbas TV Dodon Ulsa. Ni shaida ne.
Alaikum mutanen gida da na ƙasashen waje, damben sarauta da ake gudanarwa a Najeriya, kuma a Najeriya a jihar Kano, ya rage final. Mun yi jiran mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, ya yi tafiya ya dawo, kuma ya duba takarda, sannan kuma zai koma London. Ya ce a mai da wannan abin da ɗin ya koma ranar 23 ga wata, lokacin nan ya dawo. Ranar 23 ga wata za a yi final a Sani Abacha Stadium. A nan za a yi final, don muna tunanin cewa nan ba zai ɗauki mutane ba. Ranar 23 ga wata, idan dai Allah ya kai mu wannan watan mai da muke ciki, August, yau muna 4 ga wata, idan Allah ya kai mu za a gudanar da
Saura kwana 19.
Da wasu dambane yarima za a yi da daɗe na
To masu tambaya dai, ga amsa ku ta samu.
Mai girma Alhaji Kabir Takazo.
Muna kin ba ku amsa ne saboda kar mu muku ƙarya. To yanzu ga amsar ku ta samu. Saura wani ya kira ne ya ce mun ya ce za ya gaza kuma baka saurara ba.
Kuma ƙofa a buɗe take ga wanda zai ba da sponsor a wannan. Sannan Coca su ma za su ba da sponsor, akwai kamfani da yawa za su ba da sponsor a wannan bayan din da za a yi. Ubangiji Allah ka ba mu rabo sa'a. Sannan akwai Sani Gwamna na yanci su kata kores, duka za su ba da gudunmuwarsu su ma ga Sarki ga ɗan Galadima. Muna fatan Allah ya sa a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Ranar 23 ga wata za a yi gaba. Shi ma a baban gida a saba a bari, shi ma ya ce zai ba da kyautarsa. To akwai kyaututtuka da yawa irin sa Alhaji Ali mai zinare, kowa zai ba da kyautarsa Sarki da ɗan Galadima. Yau wasu baban yara duka su Alhaji Sani Chama duk za su ba da, duka manyan manyan ɗan kallo na Najeriya gaba ɗaya za su ba da gudunmawarsu ga Sarki da ɗan Galadima. Allah ya ba mu da Musa ba.
Daidai ne, gaishe ka, gaishe ka, wayo Allah, magana ta ƙare, la ilaha illallah, wai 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 wai.
Ga fadan banban na tsakanin Bagon Manta da shi da Shagon La'ila, ya kuma sumar da shi ba amma bai badu ba. La'ila da shi da Shagon Boka, ai ba shagon, eh haka ne, da Shagon Boka ne wallahi. Shagon Boka shine mai hula mai wandon ruwan kasa, da shi Bagon Manta mai farin kai. Shi ma na ban CV da wasa shi kawo muku wannan namba daga nan garin Kano yau 5 ga watan 8. Ya suma ba bai sani ba wallahi. La ilaha illa ga watan 8 2026 muna da maganin ansa gidan nan ban Lagos Alaba, gidan nan ban Daidai Abuja, gidan nan ban Maraba, hadda na sanyi Maraban Nyanya Nasarawa da la ilaha illallah, gidan nan ban Sokoto wajen Haji Aisha. Ya kusa ramawa bai rama ba, ya kusa layi ya wallahi shikenan, ina wallahi ya je ya faɗi da kanshi. Shikenan. Allah sarki ya ƙara mai wallahi. To ga dan ban dogo ɗan da kalkala nan da shi da Autar Reza Bunza. Autar Reza shi ne ƙaramin, dogo ɗan da kalkala daga ɓangaren arewa shi ne babban.
Shi kuma ƙaramin daga ɓangaren Gurmada, Autan Reza Bunza. Yau dai 5 ga watan 8 2026. Kuma Labas TV Dodon Wasa ke kawo muku wani damba daga nan garin Kano. Muna da maganin wasa gidan damban Sokoto. Wajen Hajiya Aisha muna da shi a gidan damban Daidai Abuja wajen Nasir Mai Shayi. Da na sanyi muna da shi a gidan damban Maraban Nyanya wajen Arama. Maganin wasa da na sanyi muna da shi a Lagos Alaba, gidan dambe wajen mai Alaba.
Shagon Reza da shi da dogo ɗan zakalkala an take. Allah ka ba mai rabo sa. Rauni targaɗe kara. Allah shi kawar. Na nesa zaburo kai kallo a jami'ar Dambe tsakanin dogo ɗan zakalkala.
Autan Reza Bunza, dogo ɗan zakalkala.
Shagon Reza, na nesa zaburo kai kallo, na ga dogo ya rantse, ya rantse da hannun shi, amma ban san me zai faru ba. Ta wallahi na ga ya daki hannu shi, ko hannun ne baya tashi, ban sani ba, ya kwana wa hannun mari, amma kuma shiru har yanzu ni ban ga wani amo ba. Dan bana tsakanin mai wayo da mai wayo, wallahi tsakanin mai wayo da mai wayo. Ga musu shagon Amadi, a cire wayo a biya yan kallo, shi wayo baya sayar ba. Garin gudun nan sai ka je ka faɗi. Da Allah ka tsaya a biya yan kallo. Wai Allah, na ga yar mage ya kwaɓe. Wallahi Allah, yar mage ya kwaɓe. Wai Allah, yar mage ba ji daɗin goyo, shi ma ya kwaɓe. Za a yi ne ko an fasa? Shagon Reza, dogon nan zakalkala. Wallahi na ga dogo tsoro yake ji. Dogo yana tsoron shagon Reza. Wallahi dogo ya rantse, ya rantse da dabba. Wai Allah, in ba haka ba me ake jira ga aiki? Wallahi dogo ya rantse wa dabba. Da Allah ka tsaya yi. Wai Allah, la ilaha illallah, na nesa zaburo kai kallo.
Kai!
Shagon Reza, dogo ɗan zakalkala, haka yake. La hawla wala quwwata. Za a yi ne ko an fasa? Tsaya yi da Allah, Allah ka tsaya yi.
Wannan damba fa.
Da Allah ka tsaya, ka daina gudun shagon Reza. Wallahi shagon Reza gudu yake kamar first lady. Wai Allah, la ilaha illallah, ya mutu, ya mutu banda riƙe hannu. Wai la haula fi sha'atin lahi, ya mutu, ya mutu.
Kai!
Ya mutu, ya mutu.
Wannan fitinannen dambe.
Ya mutu, ya mutu.
Ai wannan ɗan ƙarami akwai naci.
Ya mutu. Ƙarasa, da Allah ka buge shi mu wuce. Ƙarasa mu wuce.
Anya wannan zai faɗi kuwa?
Dogo ɗan zakalkala, shagon Reza.
La ilaha illallah.
Tura ne, tura ne wannan.
Ya ce ture, an ce ture ne.
Ta ke na muzurai. Wallahi autan Mamman dambe yake so. Can
Ga damban na an ƙara dawowa.
Ka gani ba?
Kar dai ku manta muna da maganin wasa gidan damban Sokoto, gidan damban Daidai wajen Nasiru Mai Shayi Abuja, gidan damban Maraba wajen Arama Maraban Nyanya, gidan damban Lagos Alaba.
Shida. Wai Allah.
Muna da shi a Alaba.
Ko an fasa? Aiki sai da lissafi, sana aiki rage wahala. Sanin wurin bugu an dambe, za a yi ne ko an fasa? Wai na nesa zaburo kai kallo, wallahi.
Kai! Ku sha maganin wasa da Allah. Bari mu ga wanda zai sha maganin wasa a cikin su.
Wallahi Dogo, inda ya ana wawa, kar ka bari ya yi wawa dogo.
Ya sumar da shi fa. Wallahi tallahi ya.
La ilaha illallah. Wai na nesa zaburo kai kallo, wallahi na gaya ma inda ya ana wawa, shagon Reza haka yake so, shi ya fi so a yi wawa. Wallahi la haula wala quwwata. Alƙalin wasa kai jiki, haka take. Za a yi ne ko an fasa? Ya aka yi? Yaya ne? Ba zai iya ba, ba zai iya ba. Abun babu daɗi, guda da gishiri. Ya san ba zai iya ba, ya ce zai a to shi kenan.
An raba.
La ilaha illallah.
A kusa haka sai ce ka tsaya. Ni ma ba ga yanzu na koma gefe ba. To an na sha duka a gefe nake koma ni ma.
Damban nan an take.
Musa, ka sani suka ce wai a stadium ta Sabon Gari Stadium Sabon Gari. Kuma duk wanda ya je da abin hawansa zai sa motarsa a cikin makaranta Dabo, a nan za a aje motoci. Stadium Sabon Gari, kuma cikin makarantar Dabo nan za a aje motoci da masu gadin babura.
La ila, garkuwan Yahaya da shi da Dogon Shamsu.
Ba za ka fita ba sai
Garkuwan Yahaya yau 5 ga watan 8 2026.
Gare ka.
Shi ma Labas TV don an sake kawo muku wannan dabba daga nan garin Kano. Su ma sun sha maganin ulcer da na sanyi a sun na Dimalan.
Da garkuwar Yahaya, wallahi tsohon gwamna, tsohon mataimakin gwamna. Ka san wannan final tun da aka final ba ƙara haɗuwa ba sai yau, shekara ɗaya ɗaya wurin huɗu kenan. Ina gaya maka 2000 wallahi 25 ba a ƙara haɗuwa ba sai yau, na 23 ba a ƙara haɗuwa ba, shekara 4 kenan. La ilaha illallah, ba haɗu ba. Na ce maka ba haɗu ba sai yau.
Muna da maganin wasa gidan nan ban Sokoto. Dogon Shamsu ne mai jan wando.
Na da Allah.
Garkuwan Yahaya shi ne mai wando ruwan ƙasa.
Na da a'a.
Gurin haɗa da arewa.
Ka tsaya kana ta gyaran wando, in fa je fa ya same ka, wallahi kisa na bayan. Na da Allah, Dogon Shamsu wallahi ya ci.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Na Musa za mu a ƙara. Ina gaya maka Musa.
Na ga alamar za
Na ga Dogon Shamsu yana tafiya da bugu da mangare, duk ya rikice. Musa, Musa, wala haula wala quwwata illa billahi azim. Wai Allah, kaga wallahi Aminu sun yi minti 2.
Muna da maganin wasa gidan nan ban Sokoto wajen Hajji Aisha.
Ina da sai maka.
Muna da shi a gidan nan ban Daidai, gidan damban Maraba, gidan damban Lagos Alaba.
Bacci yake.
To ga damban na an ƙara dawowa dai. Tsakanin Shamsu mai jan wando daga ɓangaren arewa da shi da garkuwan Yahaya wanda ya kawo duka mai wando ruwan ƙasa daga ɓangaren Gudu Mada. To bari dai in yi ƙoƙarin miƙewa. Dogon Shamsu, garkuwan Yahayan Tarasa. Dama an ce sun taɓa yin final ɗin damban gwamna a 2023, garkuwan Yahayan ya buge Dogon Shamsu.
Yau wannan kai wahala ba daɗi, magana ta kare koma gefe ba hagon tafiya. Dan zakalkala yana shinshinawa, na'am, dan zakalkala na sassanawa.
Yaro ya yi Yarbawa ɗan durin wa ya yi wane Allah ya kai kasa ɗan fata kwa tsari kiwon nama ya ci ga baki, ya ci ga baki eh.
Wannan damban ba tana daburcewa.
Da Musa, ga tabbacin ana ta bugawa. Na da girma Allah, yaro bai kosa ba. Dan ma baka daɗin go ya yi shiga ya zuba makamansa, ya ce yaƙi sai da Alasar, wallahi yaƙi sai da Ramadan. Ramadan na fa guduwa ya Ramadan ya yi dafi. Na da Allah, ɗan mage ya gudu, Ramadan ya yi dafi wallahi. Musa, wai ɗan mage, ka taɓa ganin ɗan mage da ayi kullum dan ban nan ko ba gani ba?
La ilaha illallah.
Ya mutu, ya mutu, ayyan zai gana, zai gana.
Zai kuma fa.
Zai gana, zai gana, zai gana.
Zai kuma fa.
Zai gana. La ilaha.
Ya dawo, ya dawo.
Subhanallahi Muhammadur Rasulullahi. Musa, daman na gaya maka Musa, na ce wallahi lissafin nan tun da na ga ya ko Shamsu yana koran kuda, kar ka ɗauke yi sama. Kada Musa a sha ruwa a dawo, Musa a sha ruwa a dawo.
Za a sha ruwa a dawo.
Wallahi da an binne ka.
Wuri ka.
To fa an ce idan wani mai tafiya bai buge dan tablet a minti 3 ba, to za a ba dan tablet kisa. To fa ita dambe kisa zuwa yake. Allah ba mai rabo sa'a.
A kwarto.
Ilaha illallah. Waya gilli ka daure mana ta.
Dan zagalgala, ai ba dan da ashe mai tafiya ne da shi da la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai ko ba ai minti ɗayan ba, ko saƙon 30 ba ai ba. Wallahi ko saƙon 30 ba ai ba ya shege shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zo ka sha maganin ulcer, muna da shi a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha, muna da shi a gidan damben Daidai wajen Nasiru Mai Shayi Abuja, muna da shi a Maraban Nyanya wajen Arama, kuma sannan muna da shi a Alaba gidan dambe wajen Saifullahi Mai Alaba. Allah sarki, Dimala Wasi Bido don alsa ke tare da ku.
Musa, da Allah ka san kuɗi a wurin Alkasim, Alkasim ka san ni ne. To yanzu ka kawo abin da ka kawo.
Ga mana tsakanin 'Yar Mage da shi da Dogo Ɗan Zakalkala.
Wannan dan wajen wannan layin ne ba na ciki. Musa, kai dai baka tata, sai na san da kai tata. Ina nake? A tambayar sa. Eh? A tambayar sa, na san da kai tata a tambayar sa. Ina nake? A tambaye shi ne. Ai wajen mai shinkafa da masara wa. A tambayar sa ne. Musa, duk inda tata ta take ɓangaren mai kuma ɓangaren sa. Wai, yamma. Ayo, hadari. San ni a gida nake, shi kuma da yake bako mun san da abin da yake. Amma cewa
Wato wannan dambe tsakanin 'Yar Mage da shi da Dogo Ɗan Zakalkala, yau 5 ga watan 8 2026, watan August, a nan jihar Kano. Dimala Abbas TV don an sake kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano.
Na sa ɗan mage ya sace kyalle. Gaishe ka ɗan mage. Uban faɗa ɗan mage. Uban faɗa na kudawa. Gaishe ka auta. Da ka yi girma da an yi tsiya. Da Allah da an yi tsiya. Da fa ka yi girma da an yi tsiya ɗan mage. La ilaha illallah. Sa'adu na addu'a. Yana ta addu'a. La ilaha illallah. Ana juna ne Musa. Musa. Na ce Musa. Na ga rausa ya duba yamma. Hadarin yamma mai kamar kayan ruwa.
Kuma ka san cewa ni dan Allah da safe ka zo mu je patrol gidan
Gabas. Gabas. To za mu tafi da Musa. Subhanallah. Musa. La ilaha illallah. Musa. Ana kibar da tsakanin ɗan mage da shi da dogon ɗan zagargana. Musa. Musa. Wai kai jira. Profesa ya ce wani ya wata wana. Ka sani hadarin yamma mai kamar kayan ruwa. La ilaha illallah. Musa. Ɗan zagargana ɗazu. Waye bai ta kuka yana kuka shi. A guje. Shawarar sa, amma yanzu ya ga ya nutsu. Wallahi na ga ya nutsu. Na ga ya nutsu. Na ga ya nutsu wallahi. Na ga baya dariya fa.
'Yar Mage.
Yana dariya da su sani kiwon nama. Allah yana dariya su sani kiwon nama. Subhanallah. Ya ce ya.
To ga damben nan dai tsakanin 'Yar Mage da shi da Dogo Ɗan Zakalkala. Dimala Abbas TV don wasa ki kawo muku wannan dambe. Muna da maganin ulcer da na sanyi, kuma ₦10,000 ne. Na asma 15,000, hawan jini da sikila muna da shi. Kai 'Yar Mage, Dogo Ɗan Zakalkala.
Ana kibar da Musa. Amma ba ɗan mage ya kisa. Ya kamata a ba da mage kuɗi. Na zargi girman Allah. Wannan dogon na da Allah kuɗi shi ya zama ɗan mage.
Samiu kana na nan a loko na nan.
Muna da maganin ulcer gidan damben Sokoto wajen Hajiya Aisha. Muna da shi a gidan damben Daidai wajen Nasir Mai Shayi Abuja. Gidan damben Maraban Nyanya wajen Arama ƙofar gidan wasa. Gidan damben Lagos, gidan damben Alaba wajen Saifullahi.
Ya sa ya ce ai dai shi wallahi ba zai damba tsakanin ɗan mage. Amma ba mu sani bai dan bai hada ya za yi. Dan Allah Musa, dan zagargala ya ƙi yadda wayo kawai yake wa ɗan mage saboda ya fi tsawo. Tsawo kawai ya fi shi. Allah ɗan mage yana aiki. Wallahi a ce a samu kudawa guda 15 irin ɗan mage. To da kudu ta da Musa da kai ma ka koma kudu. Kuma mana kai ma ka koma kudu. Hankali ɗan mage. La ilaha illallah. Na zan Allah ɗan mage na ƙoƙari. Ɗan mage na ƙoƙari. Na zan Allah ɗan mage na ƙoƙari. Na
Maganin olsa ba ne wannan, maganin olsa ne ana baka garanti wa wannan.
Ya fi na olsa da garanti. Ya fi olsa ne ta yi kuroshin. Ko waya inda ka siya ko a wace ƙasa ne, wallahi da aka yi mashi.
Gaskiya ne.
Garanti ne. Garanti ne, maganin olsa ne, garanti yana aiki.
Maganin olsa mai kyau a jaraba hika.
Maganin olsa ne garanti, dan ni nan wajen garanti ne wannan, ba wani kokonto. Wannan garanti.
Wannan maganin ulsa ne, wannan maganin asma sadidan ne, maganin ne yana yi. Dan na kai wa mahaifina ya amfani da shi kuma ya ji daɗin sa.
Magani ne na olsa, ana samun shi a wajen Dimalan Abbas. Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi. Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke. Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000, kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗin ka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na da dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya.
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
Shine nike sha, nike samun ƙwarin gwiwa ina fitowa gure gidan dambe. Don Allah kada ku bari a baku labari, sannan kada ku bari wani ya sha zai baku a ku yi gaggawa zuwa. Muna ba su a farashi, muna ba da sari, ko a ina kake za mu iya kai ma, duk kowane ƙasa kake za mu iya kai. Sunan wannan Asibti.
Ku ga mun kawo wannan Lipton ne, kuma yana sa kuzari a jikin mutum. Yana sa kuzari sosai. Don wannan abin da kuke gani, in mun tashi fitowa a gidan dambe mu fito da ƙarfi, muna yin abubuwa da dama. To wannan ne in mun tashi fitowa za mu sha shi da ruwan zafi, za ka ji wani ƙarfin da baka taɓa ji ba. Wannan Lipton yana sa ƙarfin da baka taɓa ji ba a jikinka. Yana aiki sosai. Masoyanmu na faɗin duniya.
Asif, nice one. General Project muna da shi a jihohinmu na Arewa. Muna da manfawa Zero Tension Asif Tea. Ga kuma 3 in 1 Asif Tea Lipton mai ɗanɗanon daɗi mai kyau da inganci.